Shu'umin Namiji, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata daidai inda keke ɗauka ya kai bakin saɗe da lumshe idanuwa. Gaskiya anti, cake ɗin nan yayi daɗi. Dr. SS ya faɗa yana mai jinjina kansa alamar jin daɗi. Gaskiya alamar kek ɗin ya samu karɓuwa a wajensa sosai. Dariya Anti Raliya ta yi haɗe da cewa, ya kamata na sa maka waiji domin na lura nan da mintuna kaɗan za ka faɗo daga kan kujerar nan tsabar santi. A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dariya suka sanya dukkanin su. Gyara zama Anti Raliya ta yi haɗe da cewa, wai ni uncle? Ya maganan aurenka da Zabba'u ne? Na ji shiru baka sake ɗago zancen ba. In ce dai komai lafiya? Take fuskar Dr. SS ya sauya daga walwala zuwa akasinta. Ya dai naga ka haɗe fuska a lokaci guda? Anti Raliya ta masa tambayar. Ba komai anti, kawai gajiya ne. Dr. SS ya faɗi haka ne don son katse zancen da suke yi. Ya zama dole fa mu yi zancen nan uncle, domin kuwa Hajiya da kanta ta kira ni jiya, kuma duk akan batun auren naka ne. Wai sai yaushe ne ma za ka fito da matar aure? Ya kamata a ce zuwa yanzu ka aje mata har da 'ya'ya. Amma kwata-kwata ko batun aure ma baka son a yi maka. Wai me yasa ne uncle? Aje kek ɗin da ke hannunsa ya haɗe da gyara zama, cikin sanyin murya ya ce, ba wai fa bana son aure bane Anti Raliya, ni ma ina so na yi aure, kawai dai Allah ne bai kawo matar auren ba. Baka dai ga dama ba, amma matan aure kan ai akwai su baja-baja a gari, haka kuma akwai su ma da yawa a cikin dangi. Idan har ma baka son Zabbawun, ai ga Farida nan ko, 'yar Anti Mariya. Me yasa ma ba za ka je gunta ba? Kuma gantu, idan ma dukkaninsu ba su yi maka ba, sai ka je gidan Baffa Amadu. Akwai 'ya'yan mata da yawa a ciki, son kowa ƙin wanda ya rasa, wayayyu kuma 'yan boko. Amma idan ka ce ba haka ba, to fa duk wacce Hajiya ta haɗa ka da ita, kada ka zo ka ce min za ka yi ƙorafi. Anti Raliya ta ƙare magana cikin sigar faɗa-faɗa, domin dai zuwa yanzu al'amuran ƙanin nata ya soma isar ta. Shikenan ai a yi ta abu guda ɗaya, kullum shi magana guda ɗaya, mutum duk hanyar da aka bi da shi sai ya biya kauce. To ba fa auren dole za a masa ba, an ba shi zaɓi, ya yi duk yadda yake so, kawai buƙatar shi ne ya kawo matar aure. Shikenan anti, zan yi tunani, kuma zan je gidan su Farida insha Allah. Dr. SS ya ƙare magana yana mai tashi tsaye. Au, wai saboda na yi maka faɗa shine ma kake ƙoƙarin tafiya? Anti Raliya ta tambaya. A'a, ba haka ba ne, dama gaishe ku kawai na zo ne, ya faɗa cike da ƙosawa. Shikenan to, dama akwai snacks ɗin da na haɗa maka. Bara na kawo maka sai ka tafi da shi. Anti Raliya ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Godiya nake, ki ba wa Minal ta kawo min mota. Yana kaiwa ƙarshen zancen nasa ya saka kai ya fice daga cikin falon. Saudat ce ta kawo masa snacks ɗin cike da leda, yana karɓa ya ma wa motar saki. To, New York City, kishingiɗe yake akan wani kujera da aka yi shi kamar gado, wanda yake aje a bakin wani ƙaton beach mai kyau da ƙayatarwa. Kamar yadda kowa ya sani, beach waje ne na shaƙatawa mata da maza. Gabaki ɗaya mutanen da ke kai kawo a wajen nan Turawa ne, babu kuma wata suturar kirki a jikinsu. Wasu daga cikinsu sai ɗan fan da bareziya, wasu ko riguna ne 'yan fingil-fingil sanye a jikinsu. Abun da ya babu kyawun gani ga musulmi, domin dai komai nasu tsirara ne ake gani. Amma duk da haka ba su wani damu ba, domin dai haka ɗabi'arsu take, wannan ba wani abu bane a wurinsu. Sanye yake da tirikwata jeans mai ɗan kalan baƙi, yayin da rigar jikinsa ta kasance fara ƙal, sannan irin marasa hannun nan ne, wato sleeveless t-shirt. Gashin kansa ba dai gashin kansa kaɗai abun kallo ne, domin dai kuwa ya sha gyara ƙyalƙyal da shi, kuma walwali kawai yake fitarwa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa yana cikin jin daɗi da tsagwaron hutu. Wani zungureren glass cup ne riƙe a hannunsa yana sipping ɗin wine da ke cikin cup ɗin a hankali. Zai kenan shu'umin namiji. Ka huta abunka. Tun daga nesa take ta faman sakar masa murmushi, amma gaba ɗaya ya ɗauke kansa daga gare ta, yayin da yi kamar ma bai ganta ba, domin dai kwata-kwata yanzu baya son damuwa da yawan takurawa. Tana karasuwa ta faɗa jikinsa cike da shagwaba ta ce, barka da hutawa. Wani irin zabura tsikar jikinsa yi, domin dai kuwa yanayin yadda ma ta yi maganar sai ya tuna masa da sugar babynsa, wato Zara. Nature ɗin Zara kenan shagwaba. Samun kansa yayi da sakin wani ƙayataccen murmushi, haɗe da sanya hannuwansa ya shafi tattausan sajensa. My man. Kyakkyawar yarinyar da ke kusa da shi ne ta kira sunansa cikin muryar sangarta. Kallonta kawai yayi ba tare da ya amsa mata kiran ba. Sake kwaɓe fuska ta yi domin dai sarai ta san weakness ɗinsa.
Harshenta ta ɗaura a kan labbanta ta shiga lasa a hankali tana mai maraice idanuwa. Miƙewa Zaid ɗin ya yi nufi wata hanya da za ta sada shi da babban ginin hotel ɗin da ke gefe da beach ɗin. Tashi ta ita ma ta rufa masa baya, tana tafiya tana kakkarya jiki. Fatan ta ɗaya, Allah ya sa yau ta samu ya kusance ta, domin dai a matuƙar matse take. Gashi idan zai yana NYSC ba ta ba kula samarinta, domin dai har fa ta kuskura ta kula su, to fa lokacin rabuwarsu ne ya zo. Yana shiga cikin wani katafaren ɗaki wanda nan ne masaukinsa, a wajen ya faɗa kan gado haɗe da sauƙin nan nauyin ajiyan zuciya. Turo ƙofar ɗakin ta yi a hankali, saurin mai da kallonsa bakin ƙofar yayi domin dai ganin wai shi waye shigo masa ɗaki kai tsaye haka, saboda bai san tana biye da shi a baya ba. Kamewa ya kam tamkar mas ƙwarangal. Kasa ɗauke idanuwansa daga kanta yayi. Tsaye take jikin ƙofar, daga ita sai pant da brassiere, wanda hakan yayi nasarar bayyana girman breast ɗinta a fili. Wani irin yawu ne ya haɗe a makoshinsa. Wayyo, Akila za ta kashe ni. Bana buƙatar mace a daidai wannan lokaci, amma dole na rage wannan masifaffen sha'awar da ke damuna. Zai ya faɗi haka ne a cikin zuciyarsa, cike da kirsa haɗe da rangwada. Akila ta ƙaraso gare shi. Kai tsaye ta faɗa kan faffaɗan ƙirjinsa haɗe da manna masa kiss akan kwantaccen sajensa. Wani kallon irin nan na cikakkun 'yan bariki Akila ta shiga jifan Zaid da shi. Kyakkyawan murmushinsa ya yi mata haɗe da sanya hannuwansa cikin dogon gashin kanta ya shiga shafawa. Akila tana da tsantsar diri da kyawu, sai dai ko da taki ɗaya bata kai sugar babynsa ba. Har yau yana jin Zara a cikin jikinsa, domin dai kuwa tabbas Zara ta cika mace iya mace. Aki baby, zai ya kira sunanta da wani irin tone mai tsuma zuciya. Tuni ta ƙara narkewa a cikin jikinsa haɗe da goga masa cikakkun breast ɗinta akan chest ɗinsa. Rungumo ta yi tsam a jikinsa yana mai jin wani irin feelings na taso masa. Ƙoƙarin haɗe bakin su waje ɗaya Akila ta yi, amma bata samu daman hakan ba, domin dai kuwa zai kawar da kansa gefe yayi. Ko kaɗan bata damu da hakan da yi mata ba, sai ma sake rungumo shi da ta yi. Cike da ƙwarewa zai ya sanya hannuwansa akan bayanta, ya shiga ɓalle mata brassieren da ke jikinta. Jirkito da ita yayi zuwa ƙasansa, shi kuma ya haye kanta. Cike da salonsa mai fitar da mutum a hayyacinsa ya ɗaura bakinsa akan nipples ɗinta. Yadda yake sucking ɗin nipples ɗin nata ya sanya ta ficewa a cikin hayyacinta lokaci guda. Ba wani ɓata lokaci ita ma ta soma nuna masa kalan nata salon, duk da kuwa cewa nashi salon ya ruɗa ta. Sosai Zaid da Akila suka ɗirka ma junansu kulawa. Akila kam ta samu abin da take da muradi da buƙata, domin dai zuwan Zaid yanzu ya kawar mata da duk wata sha'awar da ke jikinta. Shi kuwa Zaid ko da digon gamsuwa ne bai samu daga Akila ba, san ma ya rasa ma mai ke damunsa. Daga sanda ma ya kusanci Zara zuwa yau bai sake jin gamsuwa a jikin wata ƴa mace ba. Kwata-kwata makamancin wanda ma ya samu ga Zara baya samu ga duk wata mace. Duk da kuwa fyaɗe ya yi mata, ba wai ma san ranta hakan ya faru ba. Fuskarsa babu yabo ba fallasa haka ya shiga cikin bathroom ya sakar ma kansa shower. Haka nan yake jin kunci da takaici a cikin zuciyarsa. Ya Allah, ka taimake mu, ka tsare mana rayuwarmu. Ya Allah, ka tsarkake mana zuciyoyinmu, ka raba mu da sharrin shaiɗan da kuma bautawa zuciya. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin zina. Ya Allah, ka shiryar da mu bisa hanya mai kyau. Wallahi zina mugun ciwo ne da ke bin jini da jijiya. Zina tana yaɗuwa a cikin halin ahali. Duk wanda ma ya aikata ta, zina tana gurɓata rayuwa, zina tana ɗaiɗaita imani. Ya Allah, ka kare mu, ka tsare mu da tsarewarka. Amin. Sosai Zaid da Akila suka more wa zina a wannan rana, domin dai wuni suka yi makale da junansu. Duk da kuwa ba wani daɗin ta yake ji ba, masifa ce kawai irin ta zina da kuma bautawa zuciya da biye wa shaiɗan, wa iyazu billah. Allah ka shirya. Abuja, Najeriya. Yau kwanan Zara 2 da dawowa cikin hayyacinta, sai dai fa har zuwa yau bata daina ruskar kuka ba. Su inna sun yi rarrashinta, sun yi rashin farin cikinta. Babu wani rarrashi da ba sa mata har sun magaji. Tun kuwa da ta dawo hayyacinta, Dr. Asis bai sake koda leƙon ɗakin ma da take ba, ballantana har ya mata wani magana. Allurai da magunguna ma duk nurses ne masu yi mata shi. Kwance take akan gado yayin da gaba ɗaya pillows ɗin da ta yi matashi da shi ya jiƙe shakwab da hawaye. Inna ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama. Da sauri Zaran ta tashi daga kwancen da take haɗe da kamo hannayen Inna cikin muryarta da ta daina fita tsabar kuka. Ta ce, "Ki taimaka Inna, yau mu bar asibitin nan. Wallahi ban jin zan iya sake kwana a cikin wannan asibitin." Zara ta ƙare magana cikin kuka. "Oh ni ya zan yi ne Zara? Tun jiya kike cewa mu tafi gida, ta ma kike tunanin za mu tafi bayan ma ba a sallame mu ba? Ki ɗan ƙara haƙuri, idan ma wannan likitan ya zo sai mu tafi ko?" Inna ta ƙare magana da sigan malallashin.
Kuka Zaran ta fashe mata da shi mai tsuma zuciya. Ita kaɗai ta san irin ciwo da raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Ita kaɗai ta san yadda baƙin cikin ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Ina ma da a ce bawa yana da ikon kashe kansa, to tabbas ita kam da ta kashe kanta, ko za ta samu sauƙi da kuma sukuni game da raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Ya ruguza mata duk wani farin ciki na rayuwarta, ya tozarta mata rayuwa, ya wulaƙanta mata rayuwa. Za ta ci gaba da yi mawa kanta addu'a Allah ya kawo mutuwarta nan kusa, ko za ta huta da tsananin baƙin cikin da rayuwarta take ciki. Har dare ya raba babu Dr. SS, babu labarinsa, duk da kuwa cewa yana cikin asibitin. Kallonta ta maida ga Inna da ke zaune tana ta faman zuba gyangyaɗi. Cikin takun sanda-sanda ta nufi hanyar fita daga ɗakin, domin dai kuwa sosai ta yadda da shawaran da zuciyarta ta bata akan cewa ta gudu, ta tafi wata uwar duniya, ko ma za ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Tabbas ta gudu shine shawaran da ta ji ya kama mata a rai. Don ma haka a yanzu za ta bar asibiti, ba kuma za ta koma gida ba, wata duniyar da ba a santa ba za ta faɗa. Ba ta damu da ta rayu ko ta mutu ba. Daidai ta ɗaura hannunta akan handle ɗin ƙofar kenan aka turo ƙofar daga waje. Cikin rashin sa'a ƙofar ya buge ta a goshi, saurin ja da baya ta yi haɗe da rumtse idanuwanta gam, ji take tamkar ma ta shaƙe shi ya mutu. Ta tsani ganin kowane irin ɗa namiji a rayuwarta, musamman ma shi, domin dai kuwa yanayinsu yana mata shige da Zaid, kuma gani take tamkar kowane ɗa namiji irin halin Zaid gare shi. Ganin kitse a nan ya tabbatar min cewa guduwa zaki. Me ribar ki a rayuwa idan kika gudu daga gaban iyayenki? Na san duk inda zaki ba zaki rayuwa mai kyau ba. Idan ma kika zaɓi tafiya can wata uwa duniya, mai zaki tsinta? Ina mai tabbatar miki cewa babu wani abun da zaki tsinta sai zallan takaici da kuma ƙuncin rayuwa. Zaman bariki kike so ki ko? Ko kuwa zaman kanki kike so ki? Da sauri ta ɗaga manyan manyan idanuwanta da suke tab da ƙwalla ta watsa masa wani irin mugun kallo. Babu abun da ya shafe ka da rayuwata. Idan ma na ga dama na yi kowace irin rayuwa, bai shafe ka ba. Duk ba ku ne ma kuka jefa rayuwata cikin matsananciyar duhu ba? Wallahi na tsani na ji ko da kalmar farkon suna ne a cikin kunnuwana. Ballantana a kira sunan ɗa namiji a kusa da ni. Na tsane ku, na tsane ku. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata mai cin rai. Ka cuce ni Zaid, ka cuce ni, na tsane ka tsana mafi muni. Mai na yi maka da na cancanci wannan sakamako a wajenka? Mai na aikata maka wanda ya sanya ka cutar da rayuwata? Ba zan yafe maka ba Zaid, ka cutar da ni, ka ruguza min duk wani burina. Ka tarwatsa min rayuwata, mai yasa sai ni zaka zaɓa kamawa haka? Ta ƙare magana cikin ƙaraji da matsananciyar kuka, tamkar wadda ta kama Zaid ɗin a gabanta. Wani irin mugu mugun tausayinta ne ya ji ya daki zuciyarsa. Hakika Zara abar tausayi ce, domin dai kuwa tana cikin wani hali wanda take da buƙatar abokin rarrashi da kuma mai kwantar mata da hankali. Juyawa kawai ya fice daga ɗakin, domin dai kuwa jin kukan nata yake har cikin kansa. Nurse ya turo ta zo ta yi ma Zaran alluran bacci, domin idan ma ba alluran bacci aka yi mata ba, yana da yaƙinin cewa kwana za ta yi tana ruskar kuka. Duk yadda ya so bacci ya ɗauke shi, hakan fa ya gagara, domin dai kuwa duk juyin da zai yi, wani irin matsananciyar tausayin Zaran ne ke cika masa zuciya. Bai san ma wani irin tausayawa yake mawa Zaran ba, amma tabbas ya san tausayinta da yake yi ya yi ƙarfi a cikin zuciyarsa. Da ƙyar dai ya samu ya yaƙice tunanin Zara a cikin zuciyarsa, ya samu ya yi bacci, wanda rabin mafarkanta shi ya kasance. Wane ne Dr. SS? Dr. Sadiq ya kasance ɗa na biyu a cikin gidansu Alhaji Kabir Sardauna. Shi ne mahaifinsa. Alhaji Kabir, wanda ake kira da Alhaji Sardauna, mutum ne mai matuƙar karamci da kuma kyautatawa. Hakan ya sa talakawa suke matuƙar son sa kasancewarsa ɗan siyasa. Hajiya Habiba ita ce mahaifiyar Dr. Sadiq. Mace ce ita ma mai tsananin karamci da kuma kyauta. Tana da kyakkyawan hali wanda kowa ya shaida hakan. Dr. Sadiq shine ɗa na biyu a cikin gidansu. Yana da yaya wacce ma ake kira da Antiraliya. Antiraliya dai tana da aure a cikin garin Abuja, tana kuma zaune a unguwar Wuse Zone 2. Bayan Dr. Sadiq akwai ƙaninsa Samad. Samad dai baya zaune a Najeriya, yana zama ne a Australia. A can yake da karatunsa. Tun Dr. Sadiq yana da shekaru 20 Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. Mutuwar da ta matuƙar girgiza su, amma babu yadda suka iya, dole suka ɗauki dangana, domin dai kowane bawa da kalan tashi ƙaddaran. Yanzu tsawon shekaru 2 kenan Hajiya Habiba tana matsawa Dr. Sadiq akan cewa ya fito da matar aure, amma abun ya gagara. Da an fara maganar aure sai abun ya lalace. Ko daga baya ce baya son yarinyar, ko ya ce gashi gashi yarinyar kaza, ko ya ce bata da natsuwa, da dai haka dai da magana za ta.
Da dai abubuwan da kuka sani wanda ba za a rasa ba wanda suke ɓata aure. Yanzu ne hajiyarsa ta hura masa wuta akan cewa lallai ta bashi nan da kwana kaɗan ya fito da matar aure, dan ba za ta ci gaba da zuba masa idanuwa babba da shi a ce baya da iyali ba. Washe gari ƙarfe 3:30 na yamma Dr. Sadiq da kansa ya rubuta wa su Zara sallama, domin ya fahimci cewa matuƙar bai sallame su ba za a iya neman ta a rasa, ba kuma zai so hakan ta kasance a wannan asibiti ba. Ko da suka fito daga cikin asibitin, duk yadda ya so Zaran ta shiga cikin motarsa ya kai su gida, ƙiwa ta yi. Dole haka yana ji yana gani suka tari mai taxi, bai ƙasa gwiwa ba wajen shigar motar tasa ya rufa musu baya. Suna isa bakin ƙofar gidan, idanuwan Zara ya sauka a daidai wajen da zai ɗin yake faka motar tasa kullum idan ya zo. Wani irin muguwar faɗuwar gaba ta ji, take kuma zuciyarta ta yi rauni. Kuka ne ya kuma ƙwace mata, da sauri ta fice a cikin motar da gudu-gudu ta nufi cikin gida. Sai da innar suka sallami mai taxi kafin nan suka lura da Dr. Sadiq da ke tsaya bayan su yana karewa yanayin unguwar tasu kallo. "A'a likita, dama kana biye da mu ne?" Babban ya tambaya washe da baki. "Eh babba, ina biye da ku. Dama gani ne ya kamata a ce na san gidan saboda magungunan da aka bata. Na kuma san ba sha za ta yi ba, matuƙar ma ba a tilasta mata ba." Ƙwarai kuwa likita, ai taurin kai gare ta, dole sai ta an takura mata. To mu shiga daga ciki mana. Babba ya ƙare magana yana mai yi ma wa Dr. S nuni da ƙofar shiga gidan. Bai musu ba, haka ya bi bayan babba suka shiga cikin gida. Inna ce ta baje masa wani ƙaton tabarma ya zauna a kai, yayin da ta ɗebo masa ruwa a kofi ta aje masa. Gyara zama Dr. S ya haɗe da cewa, "Babba, ina so mu yi wata magana ne idan ma har ba za ka damu ba." "Faɗi maganar ka kai tsaye likita, kada ka ji wani shakku." Babba ya faɗa yana mai dawo da hankalinsa ga Dr. Sadiq. "Me yasa ba za ku kai kes ɗin Zara kotu ba? Ya kamata a ce a matsayinta na mareniya a bi mata haƙƙinta. Bai kamata a ce wani ƙaton banza ya keta mata haddi ba, sannan kuma a bar shi ya ci gaba da walwala. Ina ga ya kamata a yi wani abu a kai," Dr. Sadiq ya faɗa cike da damuwa. Nan nauyin ajiyar zuciya babba ya sauke haɗe da jinjina kansa cike da rauni ya ce, "Ba zan ki shawaranka ba likita, sai dai a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, hakan da kake so ba zai samu ba, domin dai yadda ka gan mun nan haka haka muke rayuwarmu, mu talakawa ne, cin yau da ƙyar na gobe da ƙyar, kuma maganan nan ma da nake maka ban san ma wane ne ma Zara fyaɗe ba. To kaga kenan babu batun ma ɗaukar fansa ko?" "Wane ne Zaid?" Dr. SS ya tambayi babba. Washe baki babba ya ce, "Shi ne yaron da Zaran ta amince da shi, yake zuwa zance wajenta. Idan kuma ba za ka manta ba, ai na faɗa maka shi ɗin yaron kirki ne. Na tabbatar da cewa bai san haka ya faru da ita ba. Na san dole zai zo." Babba ya ƙare magana yana mai jinjina kai. "Shi ne ma Zara fyaɗe," Dr. S ya faɗa muryarsa a kausashe. Gaba ɗaya idanuwan babba ya zaro, alamar maganar da ya ji ta dake shi matuƙa. "Zai fa kace likita?" Babba ya faɗa cikin kaɗuwa. "Ƙwarai kuwa, domin dai kuwa jiya ta ambaci sunansa, na kuma ji da kunne na. Amma tun da ka ce ba za ku kai kes ɗin kotu ba, babu komai, ni zan wuce," Dr. Sadiq ɗin ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Bayan ya ciro damin kuɗi ya ajiye wa babba akan tabarma. "A, har da ɗawainiya haka likita? To to to, mun gode," babba ya faɗa cike da farin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam hayaƙi, hayaƙi malam a ɗakin Zara. Inna ta faɗa cike da tashin hankali. Ai da sauri Dr. Sadiq da Babba suka nufi ɗakin Zaran wanda hayaƙin ya soma cika ya soma shiga ma tsakiyar gida. Da yake ƙofar bata da wani ƙarfi, duka ɗaya Dr. SS ya yi mawa ƙofar ɗakin ta buɗe, gaba ɗaya ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi yayin da wuta ke cin wasu kaya da ke aje a tsakiyar ɗakin. Gefe da kayan kuma Zara ce durƙushe tana kuka, har wutan ya kusa ƙarasowa ma gare ta. Cikin zafin nama Dr. Sadiq ya sanya hannuwansa ya janye ta daga tsugunin da take, kai tsaye waje ya fita da ita, domin dai kuwa hayaƙi ya soma shiga cikin makoshinsu. Baffa da Inna ko ruwa suka ɗebo suka kashe wutan ɗakin. Rike ta ya gam yayin da ya kafe ta da wasu idanuwa da suka rune tsabar ɓacin rai. Bai san me yake damun yarinyan ba. Rashin hankali ne ko kuma sangarta ne bai sani ba. Ya san cewa tana jin ciwo a cikin zuciyarta, amma abin da take ƙoƙarin aikata ma kanta kama yake da taɓin hankali. Ƙoƙari ya yi wajen danne zuciyarsa haɗe da saisaita muryarsa. "Me yasa Zara ba za ki ɗau ƙaddarar ki ba?" Ya yi mata tambayar cikin tausassiyar murya. Hawaye ne suke gudu haɗi da ambaliya akan fuskarta. Gaba ɗaya ji take duniyar ma na juya mata. Dawowanta gida ya sake tada mata da miƙin da ke makare a cikin zuciyarta. Duk da kuwa dama cewa miƙin ma ba wai ya kwanta ba ne.
Saurin sake ta yi sakamakon ƙarasowan Baffa da Inna wajen. Zamewa ta yi a ƙasa ta ɓas tana mai sakin kuka. Kallon Baffa Dr. Sadiq ya yi, kafin nan Baffa ya ce komai Dakta. Dr. Sadiq ya ce, "Baffa, ni na wuce fa, sai na sake zuwa." "To likita, mun gode, ka gaida gida." Inna da Baffa suka haɗa baki wajen faɗa. Da to kawai Dr. Sadiq ɗin ya amsa musu haɗe da sa kai ya fice daga cikin gidan. Kama hannuwan Zara Inna ta yi suka zauna akan tabarma cike da damuwa. Inna ta soma cewa, "Me yake damun ki ne, Zara? Sai ka ce akan ki aka fara yin fyaɗe. Gaba ɗaya duk kin bi kin ɗage hankalinki, mu ma kin ɗaga mana namu hankalin. A gaskiya ni da babbanki mun fara gajiya da wannan hali naki. Bayan kin so caka ma wa kanki almakashi, likita ya hana, yanzu kuma ƙona kanki kike so ki ko? Wai kina cikin hankalinki kuwa, Zara? Gaya mata dai Salame, domin ni ma nan na so gajiya da rarrashi. Yanzu da kika ƙona kayayyakin naki da ya baki, shi ɗin kika ƙona ne? Tambayan ki nake, shi ɗin kika ƙona?" Babba ya faɗa cikin faɗa-faɗa, domin ya lura idan suka biye wa Zara, to fa ba za ta taɓa daina yunƙurin kashe kanta ba. Zuciyar Zara ne ya sake yin rauni. Allah sarki, ni komai na yi ganin laifina suke. Shin ban cancanci rarrashi da kulawa ba? Fyaɗe ne aka yi min, amma hakan bai wani shiga jikin kowa ba. Na tabbata idan da iyayena ne suna da rai, to tabbas da ba za su taɓa kwantar da hankalinsu a wannan al'amari ba. Kuma na san dole ne sai sun ɗaukar min fansa, ba kuma za su taɓa gajiyawa da ni ba. Wayyo Allah, wayyo Allah na, mutuwa ta yi mini yankan ƙauna. Da da ku iyayena, da babu abin da zan gagara samu daga rayuwa. Maganar da Zaran take ta faɗa kenan a cikin zuciyarta. Hawayenta ne suka sake tsananta zuba, sai yau ta tabbatar da cewa maraici ba shi da daɗi. Sai yau ta sake tabbatar da cewa Allah ne kaɗai gatanta. Zaid ya cuce ta, ya yi mata babban tabo wanda har gaban abada ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Me yasa Zaid? Ta sake tambayar kanta, bayan kuma ta san ma bata da mai bata amsar wannan tambayar tata. Haka Inna da Baffa suka wuce ɗaki suka bar ta zaune a tsakiyar gida tana tsiyayen hawaye, babu mai rarrashin ta, ballantana ma har ya tsaya saurare ta. Tuƙin mota yake, amma gaba ɗaya hankalinsa yana ga yadda ya baro Zara. Tsantsar tausayinta yake ji, yana son taimaka mata, to amma ta yaya? Ta wace hanya? Duk lokaci ɗaya ya tambayi kansa. Wayarsa ce ta soma ƙara alamar shigowar kira. Zabbawu shine sunan da ke yawo akan sikirin ɗin wayar. Ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya ya sauke haɗi da ɗaukan wayar ya kara wayar a kunnensa. Cike da sangarta Zabba'un ta yi masa sallama, amsa sallaman ya a daƙile haɗe da cewa, "Gani nan zuwa." It ya kashe wayar haɗe da cillata kan kujera mai zaman banza, shi san ma bai san ma ya zai yi da Zabba'u ba. Amma a zahirin gaskiya ɗabi'u da tarbiyyanta ba su masa ba, duk da kuwa cewa ‘yar uwa take a gare shi. New York City. Tsaye yake a gaban wani tangamemen cupboard paper wanda yake liƙe a jikin wani abu kamar allo. Sanye yake da tirikwata jeans yayin da ya bar gaba ɗaya surar jikinsa a waje kasancewar bai sanya riga ba. Babban abun ɗaukar hankalin a jikinsa shine lafiyayyun six pack ɗinsa da ke kwance raɗa-raɗa kan cikinsa. Riƙe yake da wani dogon pen a hannunsa, da alama dai wani abun yake zanawa mai mahimmancin gaske. Ƙayataccen murmushinsa ya sake haɗe da ɗaukan glass cup ɗin da wine ɗinsa ke ciki ya kai bakinsa, sai da ya shanye duka wine ɗin da ke cikin kofin kafin nan ya ajiye kofin akan wani ɗan ƙaramin tebul da ke kusa da shi. Hannuwansa ya sanya akan kyakkyawan fuskar da ya zana a jikin cupboard ɗin, ko ko in ce cupboard paper. A hankali ya shiga shafa zanen a hannunsa ya kai daidai saitin bakinta haɗe da shafa a idonsa ɗaya ya kashe haɗe da lasan labbansa. "Kin kasa bari na, my sugar baby, me yasa?" Yayi tambayar yana mai tsare zanen da ke jikin cupboard paper ɗin da ido. "Ba za ki amsa min ba ko? Fushi kike da ni ko, sugar baby na?" Ya sake tambayar wannan zanen da ke jikin cupboard paper ɗin. Murmushi ya kuma yi haɗe da matsawa dab da cupboard paper ɗin. Bakinsa ya ɗaura a daidai kumatunta ya manna mata kyakkyawan kiss. "Ki kula min da kanki, kin ji, mai Zara?" Ya faɗi magana cikin shauƙi. Sai lokacin na lura ashe ma zanen fuskar Zara ne raɗawa jikin cupboard paper ɗin. Ba kaɗan ba kuma zanen ya yi kyau. Kyakkyawan ƙyalle ya sanya ya rufe zanen haɗe da ɗaukar wayarsa ya fice daga ɗakin. Yana fita falo, Abid da ke tsaye tun ɗazun yana zaman jiransa ya saki tsaki haɗe da cewa, "Wai don Allah mai ka tsaya yi tun ɗazun fa? Ka san nake jiran ka.
Ka ajiye ni amma ka shanya ni. Zama Zaid ɗin ya akan kujera haɗe da jawo kwalban wine ɗinsa ya shiga shan abunsa. Ganin haka yasa Abid ɗin sauƙi ajiyar zuciya haɗe da girgiza kai. Wato dai yau 'yan hali ne suka motsa. Gaskiya Zaid yana da wuyan sha'ani wallahi. Ba ko da yaushe kake gane gabansa da bayansa ba, duk da kuwa tsananin sabon da ke tsakankanin su, amma shi kansa wata rana idan Zaid ɗin ya juya to fa baya iya gane masa. Kana yawan shan wine, Zaid, baka tunanin za ta iya janyo maka matsala nan gaba? Abid ya tambaya cike da kulawa, domin dai kuwa shi ko za a kashe shi ba zai iya shan rabin wine ɗin da Zaid ɗin yake sha ba, amma shi haka zai sha hankalinsa kwance. Me ya shafe ka da shan wine ɗina? Sanin kanka ne na sani, ba na son kuma sa ido, kuma na tsane ta ko? Zaid ya yi magana cike da haɗin fuska. Dariya Abid ya yi domin dai kuwa yanzu ya tabbatar da cewa shu'umincin nasa su ne suka motsa. Ok, I'm sorry, ba zan ƙara ba. Amma ya kamata a ce mu sauka ƙasa. Babies ɗin nan fa suna jiran mu. Abid ya faɗa yana mai duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ka je kawai ka sallame su. Ni kam bana ma buƙatar ganin su. Mata duk a bubbushe, ba wani diri mai burgewa, sai ka ce mawa. Ka je can dan Allah ka ta fama idan za ka iya. Zai iya faɗa cike da ƙuncin rai. Dariya sosai Abid ya yi, haɗe da tashi kawai ya fita daga falon. Gaba ɗaya kwana biyun nan ma ya rasa mai ke damun abokin nashi. Abin na fita zai da gyara zamansa haɗe da lumshe idanuwansa, gaba ɗaya fuskar suga bebinsa ne yake masa gizau a cikin idanuwan nasa. Abuja, Najeriya. Zara ce zaune akan yar yaloluwar katifarta, ta tankwashe kafafuwanta yayin da kanta ke kallon sama, ruwan hawaye ne kawai ke gangarowa daga cikin idanuwanta. Kallo ɗaya za ka yi mata, wata iriyar muguwar tausayinta ya daki zuciyarka, domin dai kuwa wani irin muguwar rama ce ta bayyana a jikinta. Da sallama Kausar ta shigo cikin ɗakin, kamar daga sama haka Zara ta ji muryar aminiyarta wato Kausar. Tana kai kallonta bakin ƙofa ta ga Kausar ɗin tsaye ta yi turus. Ai da gudu Zaran ta je ta faɗa jikin Kausar haɗe da sakin wani sabon kuka mai sauti. Duk da cewa Kausar bata san ma abin da yake faruwa ba, amma ta san cewa ba lafiya ba ƙawarta ta take. Kawai dai ita ma sai ta fashe da kuka. Haka nan ta ji wani irin tausayin Zaran ya cika zuciyarta. Rungumo ta yi da kyau a jikinta, ko kaɗan Kausar bata yi yunƙurin hana Zara kuka ba. Sai da Zaran ta yi kuka sosai kafin nan ta tsagaita a hankali take sauƙi ajiyar zuciya. Hannunta Kausar ta kama suka zauna kan katifar Zaran. Zara, Kausar ta kira sunanta cikin sanyin murya. Zaran bata iya amsa mata ba, sai ɗago idanuwanta da suka kumbura suntum tsabar kuka ta yi ta kalli Kausar ɗin. Zaro idanuwa Kausar ta yi cike da tashin hankali ta ce, Zara, me yake faruwa ne? Tun ranar nake kiran wayarki a kashe. Na zo gida kuma ban samu kowa ba. Na zo ya fi sau huɗu ba na samun kowa a cikin gidan. Don Allah ƙawata ki faɗa min me yake faruwa. Kausar ta yi magana cikin damuwa. Rayuwata ta ƙare Kausar. Ya cuce ni, ya yi min babban illa da kuma tabo wanda ba zai taɓa gogewa ba. Ya naka min rayuwata. Ashe haka ƙaddara za ta zo min mummuna? Na yadda cewa kowane bawa da irin tashi ƙaddarar, amma ni tawa ƙaddarar ta fi ta kowa muni. Da na san haka za ta faru da ni, da na roƙi Allah da ya kashe ni kafin yanzu. Saurin toshe mata baki Kausar ta yi, cike da ruɗani haɗi da tashin hankali. Kausar ta ce, kada ki, kada ki, kada ki yi saɓo Zara. Kin sani a cikin duhu, kin jefa ni a cikin duhu Zara. Ki sanar da ni me ke faruwa don Allah. Gaba ɗaya kin sa ni cikin tashin hankali. Kausar ta faɗa cikin ƙosawa. Zaid, Zaid ya yi min fyaɗe Kausar. Zara ta faɗa tana mai ƙara rushewa da kuka. Tamkar an watsawa ruwan zafi haka Kausar ta ji a jikinta lokacin da maganan Zara ya riki dodon kunnenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe fa kika ce Zara? Kausar ta tambaya cikin tsananin tashin hankali. Lokaci guda hawaye suka shiga sauka daga cikin idanuwanta. Take jikinta ya sanyi laƙwas. Ya cutar da rayuwata Kausar. Ashe haka soyayya take? Rama alkhairi da cuta? Ashe haka duniya take cike da azzalumai? Me yasa? Me yasa ya min haka Kausar? Mai na yi masa? Ya ruguza min duk wani farin cikin rayuwata. Wayyo Allah na. Kausar, ki karɓi wukan nan dan Allah ki kashe ni da shi ko da zan samu sauƙi ne da salama a cikin zuciyata. Zara ta ƙare magana tana mai miƙa ma Zara, tana mai miƙo ma Kausar wata wuƙa da ta aje a gefe. To. To, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance lallai kan. A Allah sarki rayuwar duniya mai abun mamaki, ko in ce mai ababen mamaki. Ku dai masu bibiya ta ku dakace ni mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wani abu ne na gani kuma ya bani dariya.
Zizi, ki jira ni. Na gudu ban dawo ba, zan dawo. An jima kaɗan. Na je aiki ne, kin ji?